Assalamu alaikum warahmatullah, ‘yan uwa, da fatan kuna lahiya. Babban taron ƙasa na Niger yau ake ƙarshen shi, kuma gobe za a yi bikin rufe shi. To kamar dai yadda kuka sani, tun ranar 15 ga wannan wata na Fabrairu ana nan ana zamna ana taro na ƙasa wanda ake sasantawa a zo a hito da sabon kundin tahiya na ƙasa, sabon tsari cikin komi da komi. Tafiyan wa'annan CNSP shekara nawa za su yi, gyaran ƙasa wurin noma, wurin kiwo, wurin tsaron ƙasa, wurin karatu, wurin lafiya, wurin justice, shari'a da adalci, wurin diplomasiyyar mu na waje, komi da komi na tafiyan ƙasa, har harkan siyasa, yaya ne za a yi cikin wannan taron insha Allah za a hido shi. Yau suna nan suna taro na ƙarshe, za su ƙare komi da komi. Gobe insha Allahu za a yi babban buki a Niamey kamar yadda aka yi na buɗe shi, za a zo a yi bikin rufe wannan taron da halartan insha Allahu mai martaba shugaban ƙasa da su premier minister da ministrorinmu da manyan baƙi. Tambayoyi da yawa ga 'yan Nijar. Da farko an fara zancen za a zaɓi yaren Zabarmanci ko Hausa wanda za a yi aiki da shi, har ana ja in ja, wanda abu ne bai ma ya kamata ya taso ba tun da su 'yan wannan taron ba su ma yi magana abun nan ba. Gobe zan mu gani menene za a faru idan zan mu ci gaba da aiki da yaren Faransa ko kuma zan mu fara shirin mu yi aiki da wani yare na ƙasarmu a cikin Nijar. Shekara nawa CNSP za su yi? Cikin labaru mun ɗan gaggani wanda hamma daga su kansu shugabannin commission, shugabannin group group da za a yi wanda su aka yi da su wannan babban taron, sun ɗan ba da alaman kamar cewa a cikinsu wasu mutane suna ga ya kamata a ƙara masu CNSP shekara 3, wasu shekara 5, wasu amma suna cewa shekara 10. Abin da suka aje suka yarda su duka akan shi, shi ma gobe zan mu sani. Harkan diplomasiya, kun san da cewa wai Nijar kinmu babu wani littafi ko kuma takarda ko kuma wasu ƙa'idodi rubutattu wanda muke tafiya da harkan diplomasi. Kenan shekara kusan 64 da muke diplomasi duka kawai ana yi ne abin da aka ga dama. In president ya zo, in minister ya zo, kawai yanda ƙwaƙwalwansu ta basu haka suke tafiya da harkan diplomasi. Wannan maganan daga shi kanshi president wanda aka sa shi yana kula da tantamnawa na harkan diplomasiya da kuma siyasa na duniya, shi ne ya fito ya wannan magana. 'Yan uwa, ya ne za a ce ƙasa guda batta da kundi tsari rubutacce? Wannan yana ƙara fassara mana cewa hayaniya ne muke a ƙasarmu. Zancen reconciliation national sun yi magana a bisan shi. Alhaji Idi Ango ya yi magana bisa reconciliation national, sulhu namu na 'yan ƙasa gaba ɗaya. A zamna a yahe ma juna a ta yi magana. Amma a wurin ya yi magana wanda alhamdulillah ni kaina na ga ya yi kyau da suka lura da shi. Ba za a zo a yi sulhu ba kuma cikin zuciyan wasu akwai munafunci. Ba za a zo a yi sulhu ba ba tare da cewa zuciyan kowa a shirye take a yi sulhu na gaske. Reconciliation national, sulhu na ƙasa a Nijar ba farkon yi ba ne ko kuma ba farkon cewa a yi shi ba ne. Mun yi reconciliation national lokacin da Bare ya juyi mulki. An yi reconciliation national bayan da aka gama da 'yan rebel da aka zamna aka sasanta. Duka wannan komai menene sunayen da aka yi musu a baya, reconciliation ne, zama ne ake a yi sulhu tsakanin hukuma da 'yan ta'adda ko rebellion zamu ce, ko kuma tsakanin 'yan ƙasa tsakanin su 'yan siyasa, ko kuma tsakanin wane ne. Duka matsalar da muke samu, reconciliation national na sulhu da muka yi a cikin Niger, dukan shi cikin yaudara ne ake, ko daga su 'yan siyasan ko kuma daga wasu su cikin rebellion, kamar yadda muka gani Rhissa Boula wanda bai taba yarda da reconciliation ba, kawai in an yi ta ne in tana gyara shi ya kwanta, in kuma bata gyara shi ya ɗauki bindiga. Haka su ma 'yan siyasa sun zamna ne an yi reconciliation national da su, amma kuma zalunci daga sun kama mukami sai su ci gaba da yin abin da ma ya huce na da. To muna fatan in dai har za a yi wannan zaman sulhu reconciliation national na duka 'yan ƙasa, a yi shi cikin adalci. In akwai wanda ya kamata an zalunce shi, a maida mishi haƙƙin shi, a maida mishi. In akwai gyara, a yi shi cikin adalci, cikin transparence. Wannan shine reconciliation na kirki wanda zata gyara mu ƙasar mu a gaba. Sai zancen bunƙasa arziki. Shi ma president na su commission kin yayi magana bunƙasa ƙasa. Sun gane da cewa dole a yi aiki da matasa, dole a diba arzikinmu na cikin ƙasa, a riƙa yin kamfanoni national, kamfanoni na ƙasa wanda za su bunƙasa arzikinmu. Dole ne in za a yi tunanin development, a diba a gani development wanda zata kawo amfani a shekaru da yawa masu zuwa, ba shekara ba kawai ɗaya ko biyu wanda za a ce an yi development na yaudaran 'yan ƙasa dan dai a ce an yi. Kamar mun gani program da yawa na 3N, Nigerian Nourrice da Nigerian, mun gani projen.
Train na banza, na iskanci, na ƙarya nan da aka zo aka ce za a yi train a cikin Niger. Mun gani program da aka zo aka ce za a gyara hanyoyi a cikin ƙasa. Mun gani barrage Kandadji wanda yau shekara kusan nawa har yau ba a yi barrage Kandadji ba. To muna fatan a gaba duka wasu projet da za a sa su zamanto a ce projet ne na tabbacin cewa za a yi su. Abubuwa da yawa za su hito gobe insha Allah. Ko me ya fito, ko wata takarda ta fito, insha Allah zan mu karanto ta, mu fassara muku, mu bayyana kuma tare da ku mu yi magana, mu faɗi ra'ayoyi mu tare insha Allah. Abu ɗaya da muke fata shine na cewa insha Allah wa'annan mutanen da suka zamna a taron nan sun yi shi ne don Allah, sun yi shi ne don gyaran ƙasa, ba sun yi shi ba don su ci wani gurinsu na zuciya ko na siyasa ko kuma don su mai da martani ga wani. Muna fatan ƙasarmu insha Allah daga gobe zan mu ga kundin tahiya na ƙasa wanda zai sa shi ne ci gaba, kuma ya zamanto daga gobe aiki na kirki zai ci gaba don ƙasarmu ta bunƙasa, don ƙasarmu ta ci gaba, don ka a bar mu baya a tafiyan AES nan, ka a mu baya kuma a tafiyan samun incin kai. Mu ma mu yi ƙarhi, mu yi kyau, mu kama tafiya insha Allah. Sai mun haɗu gobe kenan bi iznillah. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.